Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna makuwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala a yau kuma yan uwa ga mu ɗauke da ibhalis sihiri cikin yardan Allah da izinin Allah. A sakamakon yan uwa an ji mu shiru kwana biyu, wasu na tambaya ko lafiya, to wallahi lafiya lau muke, alhamdulillahi, sai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da fatan yan uwa suna lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya, to Allah ya sada mu da alkhairi, amin amin. Insha Allahu ta'ala a sirrin da za mu yi magana da shi shine a yau a ibhalis sihiri. Kamar yadda yan uwa suka sani, wani lokaci za a zo a ma mutum sihiri, a wani lokacin ma a yi magani, a yi magani, to amma abin ya ƙi ci ya ƙi canyewa. Insha Allahu ta'ala ya danganta da irin sihirin da aka mutum, walau sammu ko makaru ko a sihiri ko ƙulli ko wani surƙulle. To insha Allahu ta'ala kowane kalan sihiri da hanyar da ake magance shi. To shi yasa wani lokaci sai a ta magani amma abin ya ƙi citura. Insha Allahu ta'ala wannan za mu yi bayani ne ga wanda aka ma sihiri ko sammu ko makaru. Eh, insha Allahu ta'ala. Saboda haka kuma muna ba da shawara ga 'yan uwa, ga wanda aka ce an musu sihiri aka musu duba, to a yayin magance wannan sihiri a fara bincikawa a tabbatar da wani irin sihiri aka mutum. Ko a wani lokaci za a zo a ce za ka zo baka da lafiya, sai a ce maka a sihiri aka maka, kuma sakamakon ba a tabbatar ba sai ga ana ta maganin cuta daban. Insha Allahu ta'ala a haka ne muka ce insha Allahu a kamar yadda muka yi sanarwa a baya cewa za mu na koyar da yadda ake wasu bincituka, yadda ake bincike haka ta hanyar lissafi wanda kowa zai iya yi ba tare da ma ka san taurari na hisabi ba. To saboda haka yan uwa, insha Allahu ta'ala muna nan muna ta shirye-shirye. Insha Allahu idan muka kammala za mu yi sanarwa zuwa ga 'yan uwa domin a samu a iya wa'innan abubuwa, kamar wa'inda suke so su yi bincike akan mace da za su aura, ko wadda suke so dai, ko za ta haihu ko ba za ta haihu ba, ko a wa'inda suke so su yi bincike a kasuwanci, ko dai wani lamarin duniya daban, ko sata ko maita ko dai menene insha Allahu, da bincike akan rashin lafiya. To insha Allahu duk za a iya ganewa ta wannan bincike da za mu koyar da izinin Allah. Saboda haka insha Allahu ta'ala a shi sirrin ne kamar haka. To amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, to ka danna mana alaman bibiya, ma'ana subscribing a wannan bidiyo kenan. Sannan ka danna liking a wannan bidiyo domin ya kama yaɗuwa a duniyar YouTube kowa ya gani. Sannan a yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Wannan sirri mai girma an same shi ne daga littafi na Manba'ul Usulul Hikima na Sheikh Ahmad bin Albuni, wanda wallahi wannan sirri komin tsananin sihirin da aka mutum, insha Allahu kai amfani da wannan to za ka samu waraka cikin yardan Allah da izinin Allah. Saboda haka ɗan uwa, kada ka bari wannan sirri ya wuce ya bakka. A ga wayanda aka ma sihiri ko aka kawo ma a lalura ta sihiri, to ga yadda za ka yi. Insha Allahu ta'ala shine za a rubuta wannan hatimi da kuke gani kamar yadda kake gani haka za ka rubuta a farar takarda. Idan aka rubuta a farar takarda sai a yi ainihin laya, sai a karanta ma wannan layan wannan baiti kamar haka. A wajen rubutun baccin kayi bismillah, kayi a wa sallallahu ala nabiyil karim, sai ka rubuta wannan baiti tare da wa'innan haruffofi da kake gani kamar yadda ka gani haka. To amma nan inda aka sa ƙauluhu, wani ƙauli kenan, idza kataba haza asma'a kama tara fi Ka gadi to wannan ba ruwanka da shi. Bakin inda kaga an ɗan sa kwama ɗin nan, wannan baiti shine za a rubuta zuwa nan ƙasa na wa'innan haruffa. A wannan wal baiti ba'adiha salasa maratan, a nan ma ba ruwanka da shi. Eh, insha Allahu ba ruwanka da shi, ba sai ka yi ainihin a rubutawa ba. To za ka rubuta wannan baiti da farko baccin ka yi bismillah wa sallallahu ala Muhammadu wa sallim, sai ka rubuta wannan baiti ƙafa uku kamar haka. Wa abbalat sihirul sihirina wa makaruhum bi izzati qaharin bihi sihiru ubbilat. A shi ne za a rubuta ƙafa uku. To sai ka rubuta wannan haruffa da kake gani ga su nan. A nan kuma baccin an yi wannan rubutu sai a yi laya. Idan aka yi laya sai a yi ainihin a insha Allahu sai a yi ainihin karanta ma wannan layan baiti a 49. Wannan baiti kenan. Wa ubbilat sihirul sihirina wa makaruhum bi izzatil qahari qaharin bihi sihiru ubbilat. Wa abtalat sihirus sihirina wa makaruhum bi izzatil qaharin bihil sihiru ubbilat. Insha Allahu ta'ala wannan baiti ne za a karanta ƙafa 49 a wannan laya da aka haɗa. To sai ka ba wannan mara lafiya ya rataya, imma mace ne imma namiji. To insha Allahu ta'ala a bashi tsawon sati 2, insha Allahu sihirin zai daina aiki, zai daina tasiri a jikinsa. Eh, insha Allahu ta'ala. To wannan sirri 'yan uwa an yi amfani da shi, sannan kuma ko yau ka ɗauke shi ka yi amfani da shi za ka ga biyan buƙata. Saboda haka 'yan uwa kada ka yi ainihin jinkirta, ka ɗauki wannan sirri ka yi amfani da shi. Sannan kuma 'yan uwa a kwafa a ajiye domin wata rana. Sannan kuma insha Allahu ta'ala ɗan uwa ka taimaka ka yi sharing a zuwa ga wasu 'yan uwa da ba su gani ba domin su ma su gani. Saboda haka 'yan uwa a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Masu neman ƙarin bayani za su iya magana ta WhatsApp ta wannan number. Masu kuma a wata tambaya su ma za su iya magana insha Allahu. A nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Kada a manta da subscribing a wannan channel. Sannan kada a manta da yin like a wannan bidiyo, kada a manta da sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Da haka muke cewa ma assalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu.